Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wata kotun ɗaukaka ƙara a Amurka ta yanke hukuncin cewa jami'an tarayyar da shugaba Trump ya tura jihar Illinois za su ci gaba da zama a can. Hamas ta ce za ta fara sakin mutane 48 da take riƙe da su daga safiyar Litinin. Yau ne al'ummar Kamaru ke fita rumfunan zaɓe don kada ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar da ake sa ran zai ja hankali, inda shugaba Paul Biya mai shekara 92 ke neman wa'adin mulki na takwas.
Duk kayan zaɓe sun je jiya da yamma, mun kan kayan zaɓe duk mun kai su, kome da kome na nan. Yanzu haka dai ba wani muskila, kowa yana nan yana da kansa hannu, yana so ya je ya zaɓensa.
To za ku je ƙarin bayani. A Najeriya masana sun fara nuna fargaba bayan wasu alƙalman mahukunta sun nuna bashin da ake bin ƙasar ya zarta naira tiriliyan 150.
Bashin nan mun san da matsayin shi, kuma har sun faɗi da alƙalumma nawa ya ƙaru, wanda wannan abu ne wanda yake da matuƙai tada hankali da kuma tsoratarwa a fanni na tattalin arziki.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Wata kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin Chicago a Amurka ta yanke hukuncin cewa sojojin gwamnatin tarayya da shugaba Trump ya tura za su ci gaba da zama a can, ko da yake ba amince su riƙa fita fage ba. Alƙalin ya amince da hukuncin da wata ƙaramar kotu ta yanke, wanda ya hana shigar jami'an tsaron cikin gari, wani abu da ake fargabar zai iya tada tarzoma. Shugaba Donald Trump ya aike da jami'an tsaron ƙasar ne zuwa wasu birane da 'yan jam'iyyar Democrat ke jagoranta, kamar babban birnin ƙasar Washington DC da Los Angeles da kuma Portland, inda a can ma gwamnonin jihohin suka maka shugaban a gaban kotu. Wani babban jami'in ƙungiyar Hamas Osama Hamdan ya ce za a fara sako mutane 48 da ƙungiyar ke riƙe da su a wani ɓangare na shirin samar da zaman lafiya a Gaza. Yana magana ne bayan da wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff ya shaida wani taron dangin mutanen da ake tsare da su cewa za a saki 'yan uwan nasu ba da jimawa ba. Wasu jami'an diflomasiyyar Qatar uku sun mutu a wani hatsarin mota kusa da Sharm el-Sheikh na Masar, inda za a yi taron ƙasa da ƙasa na rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiyar Gaza a ranar Litinin, wadda ake sa ran sama da shugabannin ƙasashen duniya 20 za su halarta. Kakakin hukumar tsaron farar hula ta Gaza ya bayyana cewa sama da Falasɗinawa 10,000 ne suka ɓata a ƙarƙashin ɓaraguzai. Ko da yake ma'aikatan ceto sun fara kwashe gawarwakin bayan da sojojin Isra'ila suka ja da baya daga wasu yankuna. Mahmud Basal ya ce ana buƙatar manyan kayan aiki, wato manyan motoci da sauran kayan aiki domin gano inda mutanen suke.
طواقم الدفاع المدني.
Civil defense crews have begun search and rescue operations.
Ya ce jami'an hukumar kare fararen hula sun fara aikin ceto don gano gawarwakin mutanen da aka kashe, kuma yanzu haka mun gano gawarwakin mutane 150 daga lokacin da yarjejeniyar ta soma aiki. Kimanin Falasɗinawa 1,100 wato 1,100 wato kimanin Falasɗinawa 200,000 ne suka koma yankunansu a arewacin Gaza. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An gudanar da zanga-zangar nuna goyon bayan Falasɗinawa a duk faɗin Turai. Masu zanga-zangar sun toshe layukan dogo kusa da babbar tashar jiragen ruwa ta Rotterdam a Netherlands. A babban birnin ƙasar Switzerland an yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye da kuma ruwan zafi wajen tarwatsa masu zanga-zangar da suka yi ƙoƙarin keta shingen da ke kusa da Majalisar Dokokin ƙasar. An kuma gudanar da zanga-zanga a birnin Oslo na ƙasar Norway kafin da kuma lokacin da ake wasan ƙwallon ƙafa na neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya, inda Norway ta lallasa Isra'ila da ci 5-0. An yi ta yi wa 'yan wasan Isra'ilar ihu kafin a hura tashi. A birnin London dubun dubatar masu zanga-zangar ne suka gudanar da ita cike da shakku kan yarjejeniyar da aka cimma a Gaza.
I think the numbers of people out here protesting. I mean,
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kenan ke cewa ina ganin dole gwamnati ta ɗauki mataki la'akari da yawan masu zanga-zangar nan. Wannan yarjejeniya da aka cimma ba a bar yadda ba ce 100%. China ta zargi Amurka da yin amfani da matakan hana fitar da kayayyaki zuwa ƙetare bayan da shugaba Trump ya barazanar sanya ƙarin haraji kan kayayyakin da ƙasar ke shigo da su. Sanarwar da ma'aikatar kasuwanci ta ƙasar a Beijing ta fitar ta ce barazanar sanya haraji mai yawa a kowane ɓangare ba hanya ce da ta dace ta mu'amala da China ba. Mr. Trump ya yi gargaɗi a kan ƙarin harajin bayan da Beijing ta ba da sanarwar sanya sabbin takunkumai kan albarkatun ƙasa. China ce ke sarrafa kashi 90 cikin 100 na albarkatun ƙasar da ake samarwa a duniya, inda take amfani da su wajen ƙera kayayyakin fasaha kama daga kan motoci da wayoyi zuwa na'urorin amfanin soji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, wani babban jami'in Hamas Osama Hamdan ya ce za su fara sakin mutane 48 da ƙungiyar ke riƙe da su 'yan Isra'ila daga ranar Litinin a wani mataki na cika sharaɗin zaman lafiyar da aka kulla da su. Ana sa ran a sako mutanen ne tare da gawarwakin waɗanda suka mutu gabanin babban taron shugabannin ƙasashen duniya domin sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza da za a yi a Sharm el-Sheikh. Shugaban Amurka Donald Trump na cikin shugabannin da za su halarci taron. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Daga cikin yarjejeniyar zaman lafiyan akwai kuma tanadin sakin fursunonin Falasɗinawa da ake tsare da su a gidajen yarin Isra'ila. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ce za ta sanya ido akan musayar mutanen. Osama Hamdan ya ce da safiyar ranar Litinin Hamas za ta fara cika alkawarinta na sako sauran mutane masu rai a cikin 'yan Isra'ila da ke hannunta, da kuma gawarwakin waɗanda suka mutu bayan ta yi garkuwa da su. Dani Miran na fatan ɗansa Umri yana cikin waɗanda za a saƙon.
This is what we were fighting for, and everybody got sitting tight.
Ya ce wannan ne abin da muke faɗi tashin cimmawa, a yanzu kowa yana jira ya ga abin da zai faru. Mutane da dama za su taru a dandalin waɗanda aka yi garkuwa da su, kuma ba na fatan samun akasin farin ciki. An dai gindaya sharaɗin Hamas za ta sako dukkan mutanen da ke hannunta kafin yammacin ranar Litinin, sannan za a aiwatar da dukkan matakin musayar ne ba tare da an yada a kafafen sada zumunta ba.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da wannan rahoto da ya haɗa mana. Yau ne ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Kamar inda 'yan takara 10 za su fafata a tsakaninsu, waɗanda suka haɗa da Paul Biya, wato shugaban ƙasar kenan mai shekara 92 a duniya, wanda ya kwashe shekara 43 a kan karagar mulki, sannan a yanzu yake neman wa'adin mulki na takwas. Akwai kuma wasu 'yan takara irin su Issa Tchiroma Bakary da Bello Buba Mai Gari da dai sauransu. To dangane da wannan zaɓe na yau a ƙasar ta Kamaru, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Mijin Yawa Bakari, gwamnan jihar Marwa ta waya, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Muna da division guda shida, ga Kusi, ga kuma Marwa nan, ga Mokolo, ga Mora, ga Yaguwa. Duk kayan zaɓe sun je. Jiya da yamma mun kan kayan zaɓe duk mun kai su. To, mutanen da za su lura da zaɓen mun kai su soma kome da kome na nan. Yanzu haka dai ba wani muskila, kowa yana nan yana da karfinsa a hannu, yana so ya je ya yi zaɓensa. Waɗansu Kirista za su je church domin hadi ne, in sun ƙarasa ko ta 12 ko ta yamma za su zo su yi zaɓen su.
To, 'yan takara nawa ne za su fafata a wannan zaɓe?
To, muna da mutane candidate guda 12. Biyu kam suka yi abin nan desisting, suka ce su kam suna bayan waɗansu.
To, waɗanne ne fitattu a cikin 12n nan da ka bayyana?
Babban su ga shugaban ƙasa Paul Biya, ga Bello Buba, ga Issa Tchiroma, ga Madam Tumano Ndam Njoya, ga musulmin SDF, dukkansu suna nan 12. Zaɓen nan kasan duk da filin da za a samu mutanen guda 500 sai a yi post, a yi rumfar zaɓe. To, amma nan na jihan Marwa muna da ɗakunan zaɓe guda 4,000, muna da electo miliyan 8, amma nan Marwa mu ne na biyun ko na ɗaya, muna da miliyon da mutane guda 200.
To kuma ina batun yin zaɓe a yankin da ake amfani da turancin Ingilishi, inda 'yan aware suke barazana cewa ba za a yi zaɓen ba?
Kai, wannan kam magana ne mutane suke faɗa kawai. Duk ƙasar nan za a yi zaɓe. Ko wuraren da ake fitina, gwamnati ya ɗau amana, ya kai kayan zaɓe, ya kai mutane da za su lura da zaɓe, kuma an kai su ɗan sanda, su sojoji masu security domin a ƙara son zaɓen.
To waɗanne shirye-shirye aka yi game da gudanar da wannan zaɓe a yau?
Yanzu haka kam ɗakuna abu ne, kowane candidate yana da representative ɗin nasa a cikin ɗaki. To ba za su tafi ba sai an ƙarasa an jube duk abin da cike cikin akwatin a ƙirga, kowa ya tafi da procès verbal.
To daga ƙarfe nawa ne na safiyar nan za a fara zaɓen?
7:30, kuma da 6 na yamma za a ƙarasa. Amma mutane da suke waje suna da katin ɗin nasu a cikin layi, za a bar su har su ƙarasa.
Yaushe ne kuma ake sa ran fitar da sakamakon zaɓen gaba ɗaya?
Ka san waɗansu fili da nisa suke, to muna cikin damina, ka san wannan duk muskila ne. To duk kayan sai a mayar a division. A haɗa duk na ƙasan, za a je ko kwana 2 zuwa 3 a kai Yaoundé, can ma da akwai commission. In an ƙarasa sai a yi declaration a ba final result.
Mijin Yau Bakari kenan, gwamnan jihar Marwa da ke yankin arewa mai nisa a ƙasar Kamaru. To daga Kamaru yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda ofishin kula da al'amuran basukan ƙasar ke bayyana cewa bashin da Babban Bankin Duniya ke bin ƙasar ya zarta naira triliyan 152 a tsakiyar wannan shekara ta 2025 da ake ciki. Ko da yake ofishin kula da basussukan ya jaddada cewa waɗannan basuka da Najeriya ke ciyowa ba su ƙetare iyakar da ta kamata ba, to amma masana tattalin arziki na yin gargaɗi akan hakan, kamar yadda za a ji a wannan rahoto na Muhammad Annur Muhammad.
Alƙalama na baya-bayan nan da ofishin kula da basuka na Najeriya ya fitar sun nuna cewa bashin da ƙasar ta karɓa daga Bankin Duniya ya ƙaru zuwa naira tiriliyan 152 da biliyan 400. Hakan kuma na nuni da cewa gwamnatin Najeriya dai na ci gaba da dogaro ne da basukan cikin gida da na waje domin cike giɓin kuɗaɗe. Masana tattalin arziki kuwa irin su Dr. Murtala Abdullahi Kwara na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina suna ganin rahoton da ofishin kula da basukan na Najeriya ya fitar wani tsokaci ne.
Za ka ga cewa suna sanar da Najeriya ne yawan kuɗaɗen da ake bin Najeriya ya karu kamar yadda ka fahimta. Bashin nan mun san da matsayin shi, kuma har sun faɗi da alƙalumma nawa ya karu. Watakan sun ce shi wannan bashin ya karu ne da kashi 3 ko kuma kaɗan daga saman kashi 3 na yawan bashin. Wanda yanzu suke nufin cewa shi bashin in ka haɗa shi duka, watakan da external bashin da ake ciwowa daga ƙasashen waje da bashin da ake ci cikin gida, kusan ya kai yawan tiriliyan 154 na naira, wanda idan ka haɗa su ya kai wajen sama da dala biliyan 140, wanda wannan abu ne wanda yake da matuƙar tada hankali da kuma tsoratarwa a fanni na tattalin arziki. Duk da cewa idan ka diba har yanzu ita Najeriya bata kai matakin da za a ce ta shiga matsalar bashi ba in ka diba da yawan GDP ɗinta.
Sai dai duk da cewa basukan da Najeriya ke cewa ba su kai ta iya waya ba tukuna, akwai abubuwan dubawa game da hakan a cewar masanin tattalin arzikin.
Za ga cewa wannan bashin zai ƙara takura tattalin arzikin ƙasar, saboda in aka ce duk kusan kuɗaɗen da kuke samu sun tafi ne wajen biyan bashi, kaga ba za a samu kuɗaɗen da za a yi wasu aikace-aikace na more rayuwa ba. Sannan abu na gaba, za ka ga cewa wannan ƙarin yawan bashin yana nufin ƙarin rugujewa darajar naira. Kuma kankankat abin da yake nunawa Najeriya ta tafi wani sahu na dogaro da bashi.
Dangane da matakan da suka dace a bi game da ɗimbin basukan da ke kan Najeriya kuwa, sai Dr. Murtala Abdullahi Kwara ya ce, ai a fayyace suke.
In kana son ka hita da bashi, dole sai ka inganta tattalin arzikinka. Sannan ya kamata a ce su mahukunta a Najeriya wannan daɗi bashin sun cire shi. Ya kamata a ce ita ƙasai daga ɓangaren mahukunta ta rage yadda take kashe kuɗi, kuma ta inganta wani abu da muke ce ma check and balances. Duk abin da aka ba da kuɗin a yi da shi, ya kamata a ce an yi da shi.
Malamin jami'ar dai ya jaddada cewa lokaci yayi da gwamnatin Najeriya za ta yi karatun ta natsu game da basukan da take ciwo wa ƙasar. Muhammad Annur Muhammad, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa sama da shugabannin ƙasashe 20 ne za su halarci sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza da za a yi a Masar. To yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Badariya Tijjani Kalarawi. Badariya, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Barka ka dai Haruna, jama'a barkanmu da sake saduwa a wani shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To Badariya, a gurguje bari in fara da wani labari na wata gagarumar tsintuwa da aka yi a gaɓar ruwan jihar Florida ta ƙasar Amurka.
To. Na'am.
Ke san Hausawa kan ce idan Allah ya soka tsintuwa yake baka.
Kuɗi aka tsinta ko me?
Kwarai kuwa, wasu masu nutso a ruwa ne, wani kamfani, ma'aikatan wani kamfani kamar mai yasan gaɓar ruwa haka suka tsinci wata taska ta silallan zinari da azurfa.
Na'am. To. Kai.
Waɗanda aka ƙiyasta kuɗinsu ya kai dala miliyan 1 Na Amurka.
Na Amurka. To amma Haruna, wani ne ya yadda sundukin da waɗannan silalla suke ciki koya abin yake?
Wato an yi imanin cewa waɗannan silallan kuɗaɗe ne da suka fito daga wasu yankuna da ƙasar Sifaniya ta yi wa mulkin mallaka.
To.
Wato ƙasashen Bolivia da Mexico da Peru na yanzu kenan.
Na'am.
Kuma an yi imanin cewa jiragen ruwa na turawan mulkin mallakar Spain su suka kwaso waɗannan kuɗin za su je da su a Spain a shekara ta 1715.
Wai.
Wato ana maganar shekara kusan 210 yanzu da
Shi ne ai, to kenan cewa waɗannan sundukai suka yi ko yaya ne daga cikin jirgin ruwan?
Eh, an ce guguwa ta taso ta yi fata-fata da wannan jirgin ruwa har wannan tsaraba, wato wannan dukiyar ta salwanta.
Amma Haruna, a hoton da nake gani sai na ga silallan sun zama kaman koraye-koraye ruwan.
Eh, haka, saboda shekarun da suka ɗauka, shekarar 210 cikin akwati a ƙasan ruwa. To amma kuma abin da zai baki mamaki, kuma abin da ya ba mutane da yawa mamaki, su ne har yanzu sunaye da kuma kwanan watan waɗannan silallan da kuma sarakunan da ke kai Suna nan.
suna nan. Kawai kenan wankewa kawai za a yi.
Kin gan suna a yi an wanke.
Eh, ga sunan an wanke kan kowanne.
Kuma kowanne da shekararsa, wani an sa shekara, ke ga wannan shekara 1715, ga dai sunan. To ba wai sulalla ne kawai wato zalla ba, akwai sarƙoƙi da kayan aurewaro na wasu mutanen yankunan da aka mallake, har da wata sarauniya da ake kira Sal Gatuso.
To fa.
Eh, to ita ma an ga ɗaya daga cikin kayan auroranta a cikin wannan ajiyar.
Kuma ka san daman Haruna, shi gwal yana da wata ɗabi'a guda ɗaya, ko da misali gobara aka yi a gida, gida zai ƙone ƙurmus.
Na'am.
Amma shi baƙi kawai yake yi. Wataƙil wutar ba za ta, in dai ba wuta ce ta shaharan da za ta iya narkar da shi ba, in aka samu aka fito da shi da an wanke shi shikenan.
Na'am.
Haka gwal yake.
To amma ke san wani abu kuma yanzu? Wani abu da za a ce ta leƙo ta koma?
Ta.
Su waɗannan ma'aikatan wannan kamfanin, wannan dukiyar fa yanzu ba tasu bace.
A to kuma ban gane wannan zance ba, wannan ai ba tsintuwa ce ba kenan.
Dokar jihar Florida ta ce duk abin da aka samu a gaɓar ruwanta to mallakin gwamnatin jihar.
A tura da shan bugu kenan?
Sai dai wanda ya tsinto Kuɗin da ake kira, za a bashi kuɗin abin da ake kira recovery services, wato kuɗin tsinto.
za a bashi tukwici. Haruna.
Don haka yanzu abin da za a biya su kenan.
To nawa za a ba su?
To wa ya sani yanzu dai, saboda wato ashe wannan gaɓar ruwan ba yau ba ta shahara wajen Irin waɗannan tsintuwar.
Irin wannan tsintuwa.
To wataƙila shi yasa ita jihar ta yi wannan.
Ina ga dabara ce ba?
Ta yi wannan dokar.
Yanzu kenan ta samu kuɗin shiga.
A ƙwarai, dala miliyan 1.
Kai.
To ke ji wannan labarin.
To Haruna, da yake kayi zancen ruwa, to wannan labarin ya shafi abin da yake cikin ruwan ne.
To.
Wato wannan labarin ya faru ne a ƙasar China.
Na'am.
Wata tsohuwa ce take fama da ciwon baya. Lamarin ya faru ne a wato yankin Zhejiang na ƙasar China a Hangzhou.
Na'am.
To abin da ya faru shine sai aka bata shawarar wai ta haɗi kwaɗi.
Matattu ko masu rai?
A kai ko masu rai.
Masu rai?
Eh.
To.
Aka ce ta haɗi guda biyar. Saboda haka duk wanda ya haɗi kwaɗo guda biyar, ba shi ba ciwon baya.
Ba shi ba ciwon
Don haka ita matan nan da ta tashi sai ta ce to da Allah wai tana so a samo mata wani nau'in kwaɗo irin wani kore haka ɗin nan.
Haka, eh.
Eh, sai ta ce da Allah a samo mata shi, bata faɗi abin da za ta yi da shi ba.
Na'am.
Don haka da aka kawo mata Har guda bakwai aka kawo.
Har guda biyar.
Sai ta haɗi guda biyar farko. To bata ɗan ji dai ta fara jin sauƙin ba, sai ta ƙara haɗiyar waɗansu Ta afa sauran.
Ta afa wasu.
To ai ɗan Hausa.
Sai ta dinga jin kwa a cikin ciki.
Kaka, Ina fa kwa. Ai kaka sai ta ɗan fara da ɗan kaji kaman cikin ka yana ɗan murɗawa.
To fa.
Haka ɗin nan kaman tana so ta je bayan gida, haka dai a biyaki kuma ta yi shiru bata gaya kowa ba.
To.